Some of this body is seeking to unilaterally recognize a Palestinian state. The rewards would be too great for Hamas terrorists for their atrocities.
Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya caccaki ƙasashe da ke amincewa da Falasɗinu a matsayin ƙasa mai cikakken 'yanci, yana mai cewa hakan tamkar ba da wani lada ne ko tukuici ga ƙungiyar Hamas. Trump, wanda ya jawabi a babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya, ya jaddada matsayarsa na tabbatar da tsagaita wuta domin sakin mutanen da aka yi garkuwa da su da kuma gawawwakin waɗanda suka mutu. A jawabin nashi, Trump ya taɓo batutuwa da dama, ciki har da yadda ƙasashen duniya ke rububin amincewa da 'yancin Falasɗinu. Ya ce ya yi aiki tuƙuru wurin ganin an tsagaita wuta a yankin Gaza duk da Hamas na watsi da damarmakin da ake bata, amma a yanzu ya zama wajibi a tsagaita wutar. Trump ya kuma siffanta amincewar da 'yancin ƙasar Falasɗinu da wani abu tamkar an ba da wani lada ko tukuici ne ga 'yan ta'addan Hamas duk da harin da suka kai a ranar 7 ga watan Oktoba. Shugaban ya nanata ƙudurinsa na tabbatar da ganin an samu zaman lafiya a zirin Gaza. Ya kuma buƙaci ƙasashe su haɗa kai wurin ganin an tabbatar da sakin dukkan mutanen da Hamas ta yi garkuwa da su baki ɗaya.